Zanga-zanga malamai ba su yarda da ita ba, musulunci ba ne, rikici za ta jawo da musiba da bala'i da fitina. Mutum 200, mutum miliyan 250, ina za mu? Wayancan da kuke gani suna nan ɗane da tiket ɗinsu, da an ɗana sai su haye su gudu su babu. Duk wani mai gidan biredi, mai kasuwanci, kasuwa a jiya ɓaɓɓalla haka ne ba fa da za a ce masu hankali su zanga-zanga. Mutanen da ko mu layi ma ba mu iya bi ba, irin layi da ake bi in an je siyayya ba ma iya bi, ko sai ana yi ana coge, balantana ka ce za a yi zanga-zanga. Ka ji manyan malamai suna magana, manyan malamai da suka isa da ilimi, alladhina yuhtajju bihim. Ka ji wani wawa jahili, shi wani kawai abin da yake so in Ahlus Sunna sun yi gabas shi ya yamma. Wa'annan yaran ko sunan su ma ba za mu faɗi ba wallahi, dan kan mu ba su daraja. To a fito ayi, kaji sakarai wanda bai taba zuwa ko ina ba kila a duniya, ko garin su bai taba bari ba. Wallahi mu mun je ba alfahari ba, mun je mun ga inda mutane suke da tsari. Mu muna da matsala ne mu a kankin kanmu ai, shi yasa a haka ne za mu fito su sa jami'an tsaro su ta harbe ku. Wanda bai tausaya maka ba wancan, sai yanzu ne ya ga za ƙwace mulkin shi zai tausaya ma. A dai duba, malamai na da cin abin da nake kallo, inda gaske ne ita goma gwamnatin ta gyara noma mana. Ga dajin gwamna nan, ta zo ta kawo bulldozers a bubbuɗa, a ba mutane taki da gaske, a ba da ta hannun malamai, tunda malamai suka ce ai Muslim Muslim. Kuma har yanzu wallahi ba na dama. Ko yanzu aka tsayan mun da musulmi da arne, wallahi musulmi zan zaɓa, ko ɗan iska ne wallahi. Dan musulmi lalatacce guda ɗaya duk ya fi kafirai daga duniya har ƙarshe wallahi. Lalataccen musulmi ɗan giya, Allah zai iya gafarta mishi. Har yanzu muna kan wannan Muslim Muslim, ko yaudara ce ko mun ji an yaudare mu, balantana ma ƙarya ne. Duk manyan malaman nan masu hankali da ƙarfin iman da karatu, ka ce an yaudare su, da ire-iren mu nan da PhD mu, PhD ma fa ba ta Arabiya ba ce, ta boko ce zalla. Balantana ka ce mana wai mu wawaye ne ko an yaudare mu, ƙaryarka wallahi. Mu musulunci muka ɗaukaka ba kafirci ba, shi yasa muka yi wannan tiket ɗin a sama. A ƙasa ba ka ga mun canza zani ba a nan, ko ba haka ba ne? Ai mutum ake kallo ba jam'iyyar ba. Amma abin da yasa combination ɗin ne bai mana ba har yanzu kuma akai, ni ban ga dalilin da yasa za mu canza haka ba. Da malaman da mu, Muslim Muslim har yanzu, dan Najeriya ƙasar musulmi ce wallahi. Wa ya gaya muku ba 'yan Shi'a ba ne suke shirya wannan zanga-zangar? Saboda sun ga ta ɓare musu, yanzu ba su da lakka, haka ne? To sai suke so su shirya gaba ɗaya sai ta watse kowa. Mu sani in an yi zanga-zanga mu shirya, ranar da ba za a samu canji ba, a ranar zanga-zanga ba za a samu canji ba, haka ne? Sannan wannan karatun an daina zuwan shi, za a kulla kasuwanni, za a kulla asibitoci, za a kulla makarantu, za a daina hawa keke napep. Kana da abincin wata ɗaya a gidanka? To in ka shirya mu fito, za mu jagorance ku gobe misali, in kun shirya kenan. Sannan ka shirya in ɗan sanda ko soja ya zo zai harbe ka, ka buɗe ƙirji? To in ka shirya ka fito. A yi a hankali, lokaci ne. Suna zaluncin tabbas. A Najeriya akwai leakages, akwai ramuka da wasu azzalumai suke kwashe kuɗin al'umma, wallahi babu doubt akan haka. Mu muna aikin gwamnati, mun sani ana zalunci, amma ku yi haƙuri mana, lokaci ne. Ina Fir'auna, ina yake? Ana sa zama mun fahimta. In aka fito za a yi fatal accident ne, mummunan haɗari za a yi. Ba dole a cimma abin da ake gani ba. Kana dai ganin ga wannan ƙasar Suriya da Libya ko ƙasashe da yawa, Sudan, yan uwanmu yanzu musulmi, da an fara ko yan iska duk za su zo shiga ne ai su lalata abin. Ko da ustazai ne suke yi, sai yan iska za su shigo ciki. Yan Shi'a za su yi amfani da damar duk su kashe mana malaman sunna. Ina gaya ma, dan za su ce yanzu an fara zagin malamai. Duk wanda ya zagi malami fa zai iya zagin annabi ne fa. Wallahi ƙaryar ku ku ce malamai duka lalatattu ne, balantana wani malami ne ma lalatacce? Kana ganin malamai suna fama da talauci da yunwa da wahala, kana ce musu sun karɓi kuɗi a gaba a wurin wa? Kana da shaida a gaban Allah? Da haka jama'a, wannan zanga-zangan iyaye su jawa 'ya'yansu kunne su guje ta, karmi mu haƙura. Amma malamai su kuma su je su engaging gwamnati kamar da suka yi mana solving problem na Niger, ko su tashi su delegate ya samu Tinubu: "Yallaɓai, mutane na cikin matsala, ana wahala fa." Tabbas ba fa ba a yi ba ne, tabbas ana yi. A same shi: "To yallaɓai, ga abin da halin da ake ciki, ina magani?" Kuma wallahi mafitan musulunci ce. Sai su gaya mai ga gona, ga noma, ga kiwo, ga harkoki. In za a ba da tallafin kuma, kar a ba mutanen gari, kar a ba 'yan siyasa, a ba malamai. In Allah ya yarda.
Da sauran aidiyoyi da malamai za su iya tunani, za a samu sauƙi insha Allah. Yadda Allah ya amfani da malaman ya hana zubar da jinin mutanen Nijar, da yanzu Nijar ta lalace gaba ɗaya da an biye mu wa'annan arnan. To mu san ta ina abin yake fitowa. Kuma su 'yan kuɗin su sun shirya zanga-zangan nan da su za a yi, koko mu kaɗai ne za mu yi 'yan arewa? Shi ma wannan abin kallo ne. Allah sa zama mun fahimta. Wallahi ana wahala tabbas, kuma akwai zalunci suna yi. Shugabannin su ma sun san suna yi, amma ba haka za a yi ba. Confrontational, in aka ce za a yi gaba da gaba, za su kada mu. Ƙasar ina, wace ƙasa ce za ta iya ɗaukar 'yan Najeriya? Ina za mu? Ba inda za a iya ɗaukar mu wallahi. Ka watse, ka bar matarka, ka bar mamanka, ka bar ɗanka, ina za mu? Mu haƙura hankali, insha Allahu Allah zai mana maganin su. Mu ci gaba da addu'a, sannan mu gyara munanan halayenmu, dan mu ma ba kyau fa. Yanzu a ce kowa a nan ya rantse ya ce shi bai cuta a sana'ar shi, ya rantse ya ce wallahi shi ba macuci ba ne, mutum nawa ne za su iya rantsewa? Sai kaɗan fa. Ya ce yanzu haka shi ba kullun cuta yake ba, sai kaɗan fa, sai kaɗan. Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mu da haka.